بارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
والفرق بين القول والعقد ما جئل في حديث جبريل.
Bambanci tsakanin furta akan harshe da kuma ƙuduri a cikin zuciya ya zo a cikin hadisin Jibrilu.
الشهادة من الإسلام.
Cewa shaidawa bisa harshe tana daga musulunci.
والتصديق من الإيمان.
Shi kuma gaskata a cikin zuciya yana daga imani.
وبقيت حالتان أخريان بين هذين.
To sai kuma halaye guda biyu suka wanzu bayan waɗannan halayen guda biyu da muka ambata.
نعم، إحداهما أن يصدق بقلبه.
Ɗayansu mutum ya furta, mutum ya gaskata a cikin zuciyarsa.
ثم يقترم قبل اتساع وقت للشهادة بلسانه.
Sannan ajali ya fyauce shi tun kafin lokaci ya yalwace shi ya furta akan harshe.
نعم، فاختلف فيه.
To wannan an yi saɓani a cikinsa, me matsayin imaninsa? Ya yi imani a zuci kafin har ya furta a kan harshe kuma ajali ya cin masa.
نعم، فشرط بعضهم من تمام الإيمان القول والشهادة به.
To shashin malamai sun sharɗa cewa imani ba zai cika ba sai an samu wato ruɓanyar furtawa akan harshe.
نعم.
Dole sai an yi kalmar shahada akan harshe.
ورآه بعضهم مؤمنا مستوجبا
Wasu kuma daga malaman suna ganin mai irin wannan halin wanda ya ƙudurce imanin a zuciya kuma ajali ya gaggauta masa kafin ya furta ya zama an zare rai, to suna ganin wannan mumini ne.
نعم، مستوجبا للجنة.
Wanda ana kyautata masa zaton shiga aljanna.
لقوله صلى الله عليه وسلم.
Cancanta shiga aljanna babu wanda ya cancance ya shige ta, kamar da hadisin shugaba ya zo da haka: lan yadkhula ahadukumul jannata bi amalihi. Rahamar Allah da falalarsa ita ce, amma a zahiri za a iya ganin cancanta in mutum ya aiki irin na 'yan aljanna. To amma kai aiki irin na 'yan aljanna, wannan ya baka cancanta? Ya baka cancanta?
Menene cancanta ne?
Cancanta abu ya zama haƙƙinka. Istihqaq ai daga haƙƙi ne. Istahaqqahu sara lahu haqqan. Shi yasa nake fargabar in saki wannan lafazin da suka saka anan, mustawjiban. Mustawjiban ma'anarsa mustahiqqan lil jannati, mai cancanta ga aljanna. Ba za kuma ka doke wannan da faɗin Allah an tilkumul jannatu
uristumuha bima kuntum ta'malun.
Shi alƙur'ani wani yayin yana magana da harshen haƙiƙa, wani yayin da harshen majazi yake magana. Ba uristumu haɗin a nan matsalar take ba. Bima
kuntum ta'malun.
Ta'malu. Bima kuntum, wannan majazi ne a haƙiƙar lamari.
Fi rahmatullah.
To Idan bima kuntum ta'maluna, to ai kuma wallahu khalaqakum wama ta'maluna.
Me kuke da shi na aikin?
Ba namu ba ne.
In za a magana da harshen hakika, me kuka mallaka na aikin?
Illa ma sha Allah.
Ai babu zance illa ma sha Allahu, ai bai togace ba.
Na'am.
Ai wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna bata togace komai ba, ba abin da aka togace. Abu na farko kenan, duk aikin da zaka yi na kirkin naka ne, kai ka ba kanka shi?
La.
Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, tilas ne ga Allah in ka yi aiki na kirki ya karɓi aikin?
Sai ya ga dama.
To ko ka yi aikin na kirki, ai ba dole ne ya karɓa ba. Kuma in ka yi aikin kirkin naka ne ko nasa?
Nasa ne.
To daga wannan hadisi yana nan.
Minhu ilaihi.
Lan yadkhula ahadukumul jannata Bi amalihi.
illa bi rahmatihi.
Almajiri.
Masu cewa kuma Allah ya musu saboda aikinsa na kirki. Masu cewa Allah ya musu saboda aikinsa na kirki wani abu.
To masu kauce watakila yin tawassuli ne da ma'aikin Allah ko da waliyan Allah, shi ne za su yi gangancin su ce Allah ya musu saboda aikinsu na kirki. Kaga rashin sufanci shi ya kai su ga haka, ba su da ihsani. Muhsini ba zai faɗa wa Allah haka ba. Ina aikin da za mu gaya wa Allah? Ba ga wanda ake cewa kwana sallah ba, amma saboda ihsani me yake cewa? Wallahi billahi al'azimi laysa li min darratin min fi'li ahli salahi. Ita sallah ba ta daga cikin fi'lu ahli salahi, kuma ba kwana sallah ake ce masa ba, amma kuma me yasa ya ce wallahi billahi al'azimi laysa li min darratin min fi'li ahli salahi? Ai ba nasa ba ne, naka ne. Amin.
Na'am. ورآه بعضهم مؤمنا مستوجبا للجنة لقوله صلى الله عليه وسلم.
Shashin malaman kuma suna ganin wanda ya ƙudurce a zuci ajali ya gaggauta masa kafin ya furta akan harshe, to wannan ana kyautata masa zaton insha Allahu dan aljanna ne.
Na'am. Na'am. لقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
يخرج من النار من كان في قلبه مثل ذرة من إيمان.
Wanda duk a zuciyarsa aka samu daidai da ƙwayar zarra na daga imani a zuciyar tasa, to ba zai dawo ba auta ba. Allah zai ba wa ma'aikin Allah cetonsa.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda ma ceton ma Ubangiji da kansa ma zai yi kishi, zai ce shi shi ne zai cece su.
Wane mutum, subhanallah alkarim. Walam yazkur siwa ma fil qalbi.
To ai a nan gashi ma'aikin Allah bai ambaci wani abba sai abin da yake a cikin zuci, cewa wanda akwai ƙwayar zarra ta imani a cikin zuciyar.
Wa haza mu'minun bi qalbihi.
To wannan mai imani ne a zuciya ta sa.
Ghairu asin wala mufarridin.
To amma a nan akwai duba akan wannan istidlali. Wannan istidlali a haƙiƙa bai zauna sosai ba. Saboda ai a nan ana maganar wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani. Ba a ce bai furta, bai taɓa furta kalmar shahada ba. A ina hadisin ya ce bai taɓa furta kalmar shahada ba? Taka babu hujja. Hujja da suke so su tsama daga hadisin babu ita a ciki. Mutumin da ajali ya gaggauta masa, ya gaskata a zuci, bai furta akan harshe ba, aka ɗau aka zari ran. Da kuma mutumin da an shigar da shi wuta akwai ƙwayar zarra ta imani a cikin zuciyarsa, to ina inda aka ce kuma bai taɓa furtawa ba?
Ba hujja a ciki.
وهذا مؤمن بقلبه.
To wai ai shi wannan mai imanin misalin ƙwayar zarra, ai mai ban gaskiya ne a zuciyarsa.
غير عاص ولا مفرد بترك غيره.
To shi mai ƙudurciya a zuciyar, mai kuma wanda bai samu damar ya furta akan harshe ba, to wannan mumini ne shi ma a cikin zuciyarsa, ba kuma za a sa shi a layin mai saɓon Allah ba da rashin furtawa ko mai sakaci da rashin furtawa, saboda ai ajali ne ya cin masa kafin ya furta ɗin.
وهذا هو الصحيح في هذا الوجه.
To wannan dai shine uzurinsa, amma ba wannan hadisi ba. Wannan shine ingantacce, in ji Shehu na Alƙadi, a wannan fuska insha Allah.
الثانية أن يصدق بقلبه ويطول مهله.
Hali na biyu, ya zama ya gaskata a zuciyarsa kuma Allah ya jinkirta masa, a bashi jinkirinta ya samu lokaci isasshe da zai furta akan harshen ya kalmar shahada.
وعلم ما يلزمه من الشهادة فلم ينطق بها جملة.
Kuma ya sani cewa a musulunci tilas ne kafin imanin mutum ya cika sai ya furta kalmar shahada, amma ya gangancin rashin furtawar ko da sau ɗaya a rayuwarsa.
نعم. نعم. ولا استشهد في عمره ولا مرة.
Ya zama saboda tsabar sakaci ko da sau ɗaya bai taɓa yin kalmar shahada ba a rayuwarsa.
فهذا اختلف فيه أيضا.
To shi ma wannan ɗin an yi saɓani a cikinsa.
فقيل هو مؤمن.
Akwai malaman da suka ce mumini ne.
لأنه مصدق.
Saboda ai a ransa ya gaskata da Allah.
والشهادة من جملة الأعمال فهو
Ita kuma shaidarwa akan harshe, yin kalmar shahada, ba a layin haƙiƙar imani take ba, wato a layin ayyuka ne, wani aiki ne wanda shari'a ko musulunci ya wajabta shi.
نعم. فهو عاص بتركها غير مخلد.
Don haka wannan ba za a kore imani gabaransa ba, amma za a sa shi a layin masu saɓan Allah ne, saboda ya saɓa wa Allah bai furta kalmar shahada ba. Da haka ko da za a shigar da shi wuta, amma ba zai dawoma a ciki ba.
وقيل ليس بمؤمن حتى يقارن عقده شهادة اللسان.
Wasu malaman kuma suka ce ai mujarradin ya yi imani a zuciyarsa ba zai fishe shi ba, wannan ba mumini ba ne har sai wannan ƙudurin zuciyar ya ruɓanya da furtawa ta kalmar shahada akan harshe.
نعم.
Musamman babu wani uzuri da yake da shi, ba kamar wancan na farko wanda ajali ya gaggauta ya fyauce shi ba. To shi an jinkirta masa amma ya ƙi yin kalmar shahada.
نعم. إذ الشهادة إنشاء عقد والتزام إيمان.
Saboda ai ta shahada da ake furtawar, ai farin ita ce mafarin ƙudurin zuciya, kuma ita take nuna abin da ake da'awar an ƙunshe a zuciyar, to an lazimce shi, don gashi ya fito an yi itirafi da shi akan harshe.
وهي مرتبطة مع العقد.
Don haka ba za su rabu ba da furtawa da kalmar shahada akan harshe da kuma ƙudirce imanin a cikin zuci, a ƙudure suke da juna.
ولا يتم التصديق مع المهلة إلا بها.
Da haka imani ko gaskatawa ba zai yiwu ba tare da an jinkirta mutum ya furta kalmar shahada ɗin, sannan ya ƙi furta ta, kuma ya ce a zuciyarsa ya ƙudurce imani da Allah. Rashin furtawa zai sa alamar tambaya akan ƙudurcewar tasa ko imanin nasa a cikin zuciya.
نعم.
In har ya yi imanin, to don me ya ƙi furtawa?
نعم.
Me matsalarsa a cikin ya furta ɗin?
وهذا هو الصحيح.
To wannan shine ingantacce.
نعم. وهذا نبذ يفضي إلى متسع من الكلام في الإسلام والإيمان.
Wannan bayani wani ɗan danƙi ne takaitacce wanda in muka ce za mu biya ta tasa, to zai bayu ya zuwa bayani wanda yake mai yalwa, mai faɗi a cikin bayanin me haƙiƙar musulunci, me haƙiƙar imani.
نعم.
وأبوابهما.
Da kuma babobin da suke da alaƙa da Islam da iman.
وفي الزيادة فيهما والنقصان.
A cikin tantance magana akan wato daɗuwar imani da kuma raguwarsa.
نعم. وهل التجزي ممتنع على مجرد التصديق لا يصح فيه جملة؟
To wannan wato iya karkasuwa, imani ya karkasu tsakanin daɗuwa da kuma tawaya, mai hannuwa ne a bisa gundarin shi mafarin gaskatawar. Wannan gaskatawar, asalin mafarin imanin wanda shine gaskatawar, wannan babu fifiko a ciki, babu wato ƙari, babu rage a ciki.
لا يصح.
Gaskatawa gaskatawa ce. In an gaskata an gaskata, in ba a gaskata ba ba a gaskata ba. Babu ziyada ko nuqsani a ita wato mujarradin tasdiqin, wanda shine masomin matakan imanin. Shi ko imani akan kansa za a taƙaice magana a kansa ta fuskar ƙaruwa da tawaya, zai rabu zuwa rabo biyar. Da ina raba muku shi zuwa rabo huɗu, amma yanzu kuma sai Allah ya kimsa min cewa akwai wani kaso wanda bai kamata a bashi a dunkule ba, ya kamata a raba shi. Imani ta fuskar ƙaruwa ko raguwa, akwai imanin annabawa. Shi imanin annaba a kullum ƙaruwa yake, baya raguwa. Sannan akwai imanin mala'iku. Shi kuma imanin mala'iku baya ƙaruwa, baya raguwa. Sannan akwai imanin munafiƙai kuma. Shi kuma imanin munafiƙai kullum raguwa yake, baya ƙaruwa. Da kuma akwai imanin muminai. Shi kuma imanin muminai a mafi yawancin lokuta ƙaruwa yake, a mafi yawancin lokuta ƙaruwa yake. To akwai imanin musulmi kuma. Shi kuma imanin musulmi yakan ƙaru kuma yakan ragu. Bambancin imanin musulmi da imanin mumini, shi na mumini a mafi yawancin lokuta ƙaruwa yake, shi ko na musulmi ya ƙaru ne ya ragu, ya ƙaru ne ya ragu, yana ta zabzubi tsakanin ƙaruwa da raguwa. Amma imanin mumini ya fi karkata zuwa ga ƙaruwa, ya kamo hanyar imanin annabawa. Su annabawa kullum nasu ƙaruwa yake, ba wai a mafi yawancin lokuta ba ne, a bisa titir dauman imanin annabawa a cikin ƙaruwa yake. Kamar da hadisi yake faɗa, inna nuran nubuwati fi izdiyadin.
ازديادة.
Za mu fahimci wannan in muka karanto faɗin Allah tabaraka ta'ala, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. To kaga a nan aya ta tabbatar su imanin munafiƙai raguwa yake kullum. Naka munafiki ba zai mutu ba sai yana cikakken tantagaryar kafiri. Su ko muminai, kaga aya ta nuna imanin su yakan ƙaru, imanin su yana ƙaruwa. Duk yayin da aka saukar da aya, imanin mumini ƙaruwa yake, kamar da wannan aya ta nuna. Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatihi alaihim ayatuhu ko wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To kaga nan ma an nuna Imanin mumini a mafi yawancin lokuta ƙaruwa ƙaruwa yake. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. To wannan suna daga ayoyin da in muka tsaya muka karance su za ku fidda wannan yadda na tace muku na rarraba imani har zuwa gida biyar. Saboda duk wannan ayoyi da suke zancen karuwar imani, karuwar imani, karuwar imani, ga muminai Allah yake danganta, ga muminai ake danganta, ga muminai ake danganta, ba ga musulmi ba, ga muminai. Da haka imanin mumini wato a mafi yawancin lokuta karuwa yake. Shi ko imanin musulmi yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa yana raguwa, har Allah ya masa promotion daga musulunci ya hau kan imani. To kuma daga nan to kuma sai ya zama ƙaruwa ita ce ƙaruwa, ƙaruwa, ƙaruwa. Amin, amin.
نعم. وهل التجزي ممتنئ على مجرد التصديق لا يسوء فيه جملة وإنما يرجع إلى ما زاد عليه من عمل؟
Wahal ne ko wahada?
وهل ne ya samu. وهل.
To ka gani a nan wahada aka samu.
Na'am.
Na haka na fassarta maka shi, mun fassarta kayi baya. Ni a nan wahada tajazzi mumtani'un ala mujarradi tasdiqi la yasihu fihi, wanda kuma haka shine yafi kamata. Na farin jayar da wahada a maimakon wahal.
Da ƙarashin zancen a gaba.
To me ƙarashin ya ce?
Ya ce la yasu fi jumlatan wa inna ma yarju ila ma zada alaihi min amalin.
Ai ba ta sauya zani ba.
Na'am.
Jawo kaji: wa hadha tajazzi mumtani'un ala mujarrad at-tasdiqi la yasihu fihi.
Na'am. Jumlatan.
Jumlatan. Wa innama
yarju ila ma zada alaihi min amalin aw qad yuradu fihi liikhtilafi sifatihi wa tabayun halatihi min quwwati yaqinin wa tasmimi i'tiqadi wa wuduhi ma'rifatin wa dawami halatin wa huduri qalbin.
Wa hudur qalbin. To ito a nan kuma kana da gaskiya.
Allah ga mutum.
Saboda wannan ƙarashin zai farin jayar da kuma hal ɗin akan haza ɗin.
hal
In muka dubi wannan ƙarashin, to haza, wato hal ɗin ita ce za ta rinjayi hal ɗin a haza ɗin. To shikenan, na komo kan hal ɗin.
Allah ga mutum. Allah ga mutum.
Na saki haza ɗin.
Na'am. A koma? Na'am. Wa hal at-tajazzi mumtani'un ala mujarrad at-tasdiqi?
Shin wato wannan rarrabuwa tsakanin ƙari da tawaya a cikin shi imani mai hannuwa ne a bisa gundarin shi gaskatawar, mujarradin gaskatawar?
La yasihu fihi jumlatan.
Wanda ƙari ko daɗi baya inganta a cikin mujarradin ita gaskatawar.
Wa inna ma yarju ila ma zada alaihi min amalin.
Ya zama ƙari ko daɗin yana komawa ne zuwa abin da ya ƙaru akan mujarradin gaskatawar na daga aiki.
Aw qad yu'radu fihi li ikhtilafi sifatihi.
Ko kuma wato to ko da yake an yanka ta tashi a nan kuma shi da ya tafi zuwa haza ɗin, kaga a nan ba au ya sa ba, shi wa ƙad ya sa. Daka in ka tafi akan waƙad ɗin kuma har yanzu dai haza ɗin tana nan. Amma kuma in muka kawo au, to hal ita ce za ta yi rinjaye. Na haka a nasa ƙad tana nan, hal ba ta rinjaye ta ba, saboda ba au ya ce ba a gaba.
Wa qad yu'radu ya ce, ba au qad yu'radu ya ce.
Na'am. قد يعرض. Na'am.
Amin.
أو قد يعرض فيه
Ala ayi halin dai kowanne muka bi dai a ƙarshe dai natija guda ce za mu kai gare ta.
Abin da zai ba mu. To.
Saƙo guda ne dai za a iyar mana.
To ala gafata mala.
Ko mun tafi zuwa wahalar tajazzi ko kuma waƙad ko wahada tajazzi.
أو قد يعرض فيه لاختلاف صفاته وتباين حالاته.
Ko Wato za a bijira a cikinsa ga sassaɓawar sifofin shi ma'abocin imanin da kuma wato bambantuwar halayensa.
من قوة يقين.
Na daga ƙarfin sakankancewarsa a cikin imanin nasa.
وتصميم اعتقاد.
Da kuma yin gadu-gadu a cikin ƙudurin nasa.
ووضوح معرفة.
Da kuma bayyanar ma'arifa a cikin imanin nasa.
ودوام حالة.
Da kuma dawwamar halinsa akan imanin da gaskatawar.
وحضور قلب.
Da dawwamarsa a bisa halartar zuciya tasa, a koyaushe zuciyar tasa akan wannan mataki take.
Wai suna so su nuna cewa idan zai karu da abin da yake karuwar shi ake so a faɗa a nan.
Magana suke akan cewa shi mujarradin gaskatawa, mujarradin gaskatawa, Ba imanin gaba ɗayansa ba, mujarradin gaskatawa, ka gaskata cewa Allah maɗayancin sarki ne, shi kaɗai ya cancanci bauta.
Tasdiki.
Shi ainihin gaskatawar ka yadda cewa wannan gaskiya ne. Wannan zai iya yiwa a samu wato tsere a cikin wannan gaskatawar, ya zama yadda ni na gaskata cewa Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, ya zama kai ma haka ka gaskata, ko ko a'a, ainihin mujarradin gaskatawar mu ga kaɗai takar ta Allah ɗin a mafarin farko, irin yadda ni na gaskata cewa ɗayan ne, kai ma haka ka gaskata cewa ɗayan ne. Amma inda za a sha bamban gaskatawar mu mai ma'anar imani a sha bamban, idan ba akan mujarradin mafarin gaskata cewa gaskiya ne cewa Allah ɗaya ne ba, wato abin da ya ƙari ne akan wannan shine ta haƙiƙin da ake so a yi a nan.
Na'am.
Wato shi ma mafarin imanin mujarradin gaskatawar ka yadda cewa gaskiya ne la ilaha illallah a ta kowa daban, gwargwadon imaninsa, gwargwadon gaskatawar tasa, ko a'a, duk mun yi musharaka a cikin mujarradin tasdiqin.
Ɗaya ne.
A tafsilin imani a nan ne muke bambanta. To shi ne suka rabu gida biyu. Akwai masu ganin cewa shi mujarradin tasdiqin baya raguwa, baya karuwa, baya raguwa. In ka gaskata kurin ka gaskata, in baka gaskata baka gaskata ba. Kuma yanda na gaskata haka ka gaskata, haka ya gaskata, haka kowa ya gaskata.
Ba tafawuti.
Ba tafawuti.
Na'am.
Babu tajazzi.
Na'am.
Ƙarin takan ma'arifa, takan ma'arifa ƙarin zai bayyana.
Tabayunul halati min quwwati
Shine. Wannan abin da ake nufi da shi ma'arifa, ba mujarradin tasdiki ba.
Na'am.
Wannan ma'arifa ce, amma ba mujarradin tasdiki ba. Matsala ce mai dukkar gaske.
To na'am, to mu je tun da haka ne. Wa fi basdi hadha khurujun an ghairi talifi.
Gharadi ko?
Wa fi basdi hadha khurujun an garad talifi.
A cikin shimfiɗe bayani akan wannan mas'ala, tantancewa tsakanin mabda'in mujarradin tasdiki da kuma Wato abin da ya ƙaru akan mujarradin tasdiƙin na daga wato ƙarin sakankancewa a imani wanda zai koma zuwa layin ma'arifa, to mu saki alƙalin mu ce sai mun tantance wannan matsala, mun yi dalla-dalla da ita, to wannan zai kai mu ga mu fita gabaran manufar littafin Ashifa ɗin.
Gaskiya za a tafi wani abin daban.
Zai sa mu yi nisan kiwo.
Gaskiya ne. Wa fi ma zakarna gunyatun fi ma qasadna insha Allah ta'ala.
Amma wannan ɗan nuni da muka yi akwai wadatuwa, akwai isuwa a cikinsa, a cikin abin da muke nufi mai ishara zuwa gare shi na wajabcin imani da Sayyidina Rasulullahi.
Insha Allah.
Haka in an ce wajabcin imani, haƙƙi na farko na Sayyidina Rasulullahi wajabcin gaskata shi, imani da shi, wato wannan mujarradin tasdiƙin shi ake nufi.
Iyakarta kenan. Na'am.
Ba tare da waiwayen saɓanin da suka yi akan tajazzi na imani ko asalin imani ko rashin tajazzinsa ba, ko tafawuti a cikinsa. Wannan ba abin da ya shafe mu da shi.
Na'am, algabat malam. Faslun.
In dai an samu mujarradu tasdiqi din, to an iyar da haƙƙin Sayyidina Rasulullahi na gaskatawa da shi, wanda mu a nan littafin Ashafa abin da ya dame mu kenan.
sallallahu Na'am.
Eh, ai ba shi da wata alaka da wannan zancen haƙƙin. Mujarradin tasdiqin ya riga ya biya buƙata.
Faslun.
Ko da akwai tafawuti ko babu tafawuti, in akwai tafawutin, to dukkanin mutafawutan mujarradin tasdiqin su ya wadatar. Haka kuma in babu tafawutin.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma wujubu da'atihi.
Amma wajabcin da'a shugaba sallallahu alaihi wasallama, za mu shiga cikin kuma haƙƙi na biyu daga haƙƙoƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda shine yi masa biyayya.
Na'am. Fa iza wajaba al-imanu bihi.
To idan imani da ma'aikin Allah ya wajaba,
wa tasdiquhu fi ma jaa bihi.
Haka na gaskata shi a cikin duk abin da ya zo da shi, shi ma ya zama wajibi ne, mun gamsu da wannan daga bayanan da suka gabata.
Wajabat da'atuhu.
To ashe yin biyayya gare shi ya zama wajibi, saboda yana daga jumlar abin da ya zo da shi cewa dole a yi biyayya gare shi.
Li'anna zalika mimma ata bihi.
Saboda yin biyayyar gare shi yana daga jumlar abin da ya zo da shi ɗin.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu.
Ati'ullaha.
Na'am, wa rasulahu.
To, wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un.
Na'am.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikin Allah, to ku bi Allah, ku bi manzon Allah ɗin.
Wa qala.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
Qul adi'u Allah wa ati'u ar-rasul.
Gaya musu ya shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ku bi Allah, ku bi ma'aikin Allah, wa ulil amri minkum.
Wa qala.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Amin.
Wa adi'u Allah war rasul la'allakum turhamun.
Wannan akwai tafsili a cikin wannan aya. Muna ta jawo ta muna wucewa fisha. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. To, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah. Wacce ce mai wa ulil amri minkum din? Ita ce wacce?
Ta suratul nisa'i.
A'a, ai jawo ta zakai.
Jawo.
Ba ce man zakai ta sura kaza ba. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum.
wa ati'ur rasul wa ulil amri
To bai zo kanta ba tukuna ana. Saboda wacce ya kawo mana ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu ce. Wacce take karewa da wala tawallau anhu wa antum tasma'una. Aha. To Barkan ne garaje mai yiwa zai kawo ta a gaba.
نعم. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa atiullaha war rasula la'allakum turhamuna. Ku bi Allah, ku bi ma'aikin Allah, dan muddin kuka yi haka Allah zai ji kanku.
وقال وإن تطيعوه تهتدوا.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, wa in tuti'uhu tahtadu, muddin za ku bi ma'aikin Allah to za ku shirya. Ashe ma'asumi ne.
صلى الله عليه وسلم.
Muddin za ku bi shi a cikin komai, saboda idlaƙi Allah ya babu wani ƙaidi, babu kuma wanda ya sai ƙaidance wannan idlaƙin da Allah ya. Wa in tuti'uhu Wato a cikin komai muddin za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to tahtadu, kwa shirya.
تهتدوا.
Ya buga sitamfi. Ashe baya abin da ba hidaya ba ne. Duk abin da zai yi ko ya faɗa hidaya ne, saboda faɗin sau in tuti'uhu Tahtadu, muddin za ku bi shi to za ku shirya.
تهتدوا.
Ku bi shi fi aqwalihi wa fi af'alihi.
نعم.
Wa in tuti'uhu fi aqwalihi wa af'alihi tahtadu. To ashe gaba ɗayan aqwaluhu wa af'aluhu hadiyun min Allah.
Gaskiya ne.
Amin.
وقال من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, duk wanda ya bi ma'aikin Allah to Allah ya bi. Wannan duk ta ma fi fito da wato ɗa'ar ta shugaba da usulubi mafi ƙarfi. A'a, ku bi shi.
Kawai.
Binsa shine bin Allah.
Kawai.
A ba ma ku bi Allah ba, ku bi shi kurin. In kun bi shi to kun bi Allah kurin.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Bin san shine bin Allah.
Kawai. وقال وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Kuma ya faɗa, duk abin da shugaba ya zo muku da shi ko ya umarce ku da shi ko to ku yi riƙo da shi hannu biyu, ku aikata gwargwadon ikonku. Duk abin da kuma shugaba ya hane ku gabaransa to dole ku hannu gabaransa. Ba duk abin da shugaba ya yi shiru gabaransa dole ku hannu ba, a'a. Wa ma nahakum anhu fantahu, ba ma tarakakum fantahu ba, ba ma sakata anhu fantahu ba. Nan tana da gabar da su wahabiyawa ake tsallan baɗake da su, rashin fahimta su ga wannan ayar. Da sun fahimci wannan ayar da babu sauran rigima da su a musulunci. Mas'alar bid'a, ta'arifin da suke wa bid'a: iyyakum wa mudathatil umuri fa inna kulla mudathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fin nari. Me mudathatul umuri a wajensu? Abinda manzon Allah bai yi ba, Allah bai ce ayi ba, ma'aikin Allah bai ce ayi ba, ko manzon Allah bai taɓa yi ba. To a musulunci bid'a ba ita ce abinda Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, ko manzon Allah bai taɓa aikata ba. A'a, abin da ya karo da abin da Allah ya ce ayi, ko ya karo da abin da manzon Allah ya ce ayi, ko ya karo da abin da manzon Allah yake yi, ko ya karo da abin da Allah ya hani gabaransa, ko ya karo da abin da manzon Allah ya hani gabaransa. Wannan shine muhdathatul umurin da ma'aikin Allah yake nufi, iyyakum wa muhdathatul, ba mujarradin abin da manzon Allah bai yi ba. Kuma in mujarradin abin da manzon Allah bai yi ba ne, bai kuma ce a yi ba, su kansu sun gama kwana a ciki, sun kwan. Amin. Idan da fassara da suke wa bid'a haka take, da duk ashan ɗin da ake ashe babbaka mutane Allah zai yi. Eh, duk ashan ɗin da ka je masallaci kai ta ba a gidanka kai ta ba, ashe ɗan wuta kake. Ashan ma kenan. To bare kuma wata tsirfawa ita tahajjudi.
Idan aka bi wannan fasarar da suke, abinda Allah bai ce a yi ba, manzan Allah bai ce a yi ba, ko manzan Allah bai yi ba, to duk ashan ɗin da musulmi suke a masallatansu ta zama bid'a, kuma ta zama muhdathatul umuri, kuma sakamakonta kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. A wace aya Allah ya ce ayi ashan? A wani hadisi manzon Allah ya ce ayi ashan a masallaci? Ina hadisin da ya ce ayi ashan a masallaci? Yana ina hadisin? Waye ya ce ayi ashan a masallaci? Sayyidina Umaru ne. Sayyidina Rasulullahi ya fito ya yi sallar ashan a masallaci. Karan farko an zo an bi shi, karo na biyu sai aka yi dafifin da ya ruɓanya wancan. To a karo na uku sai ma'aikin Allah sai ya ƙi fitowa, sai ashan ɗinsa a cikin gida, sai ya turo a gaya musu cewa duk wanda ya zo bin sa wannan sallah ta ashan to ya koma gida ya yi ta da iyalinsa. Wannan shine umarnin manzon Allah. Me wannan yake nufi? Wannan yayi nashin wancan jam'i da ya fito yayi, an yi nashinsa. Sun zo a karo na uku ya ƙi fitowa, ya turo musu ya ce ku koma a gidaddajinku ku yi da iyalinku. In ka je masallaci ka yi bin manzan Allah ko saba manzan Allah kai.
Allah gafarta malam.
Haka lamarin ya ci gaba. Ashan a zamanin Sayyidina Rasulullahi a gida ake yin ta. Tsawon zamanin Sayyidina Abubakar a gida ake yin ashan, ba a taɓa yin ta a masallaci ba zamanin Sayyidina Abubakar. A zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi shi ne ya komo da waccan sunna mansukhiya, ya komo da ita, ya ce a komo a dinga yin ta jam'i, a tattara a bayan limami guda. Wata ran yana kewayawa kwararo-kwararo na Madina, ya ga wannan umarnin nasa an bi shi. Wannan jama'a sun tattara a nan suna bin wannan limami ya nemi su jam'in ashan, waɗannan sun tattara a nan suna bin shi ne. Abin ya ƙayatar da shi, yake cewa ni'imatul bid'atu hadhihi ko hatihi, ni'imatul bid'atu hadhihi ko hatihi. Madalla da wannan bid'a, madalla da wannan bid'a. Wacce ce bid'ar? Yin jam'in ashan. Za su ce a ai ba bid'a ba ce, ai manzon Allah ya taɓa mutuwa ya a me hukuncin aikin da manzon Allah ya taɓa yi sannan ya soke shi? Eh, an ji ya taɓa yi amma bai soke shi ba. To wannan sokewar tasa ba ta da wata izina da ita da babu duk ɗaya? Da haka da wanda ya ashan a gida da wanda ya ashan a masallaci, waye ya bi manzan Allah? To kuma sai mu gangaro kuma kan tahajjudi. Wannan fa me asalin ce ma fa kenan. Idan wannan shine matsayin ashan, to ya matsayin wannan bid'ar tasu ta tahajjudi kuma? An taɓa yi sai su gaya mana. Alƙur'ani ya ce a yi ta tahajjudi? Maza Allah ya ce a yi ta? Maza Allah ya taɓa yin ta? Wata nafila a masallaci ya wace gaba ya yi limanci a cikin Ramadanu da sunan tahajjudi, manzo Allah ya taɓa yin ta? Sayyidina Abubakar ya taɓa yin ta?
Sayyidina Umarun ya taɓa yin ta, Usmanu ya taɓa yin ta, Aliyu ya taɓa yin ta, waye ya taɓa yi? Ma'aikin Allah bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umaru, Usmanu, Aliyu, Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu ɗan Hambali, ba wanda ya taɓa yi. Waɗannan su ne da bakinsu dinga kacaccala musulmi, suna kace-kace da alfarman manzan Allah, har su ce in an yi maulidi gara da yin maulidin manzan Allah gara kwatami, gara kashi. Sallah da nassi ne na Sayyidina Rasulullahi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallu kama ra'aytumuni usalli. To yaushe ka taba ganin manzon Allah a Ramadani yayi sallar tahajjudi, yayi jam'in tahajjudi? Amin. Wannan Da ashan da tahajjudi, kaga a fahimtar su wannan duk bata ne, kuma sakamakon duk mai yin su dan wuta ne.
Wannan daban ne. Wannan daban ne.
Saboda iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. Amma mai muhaqqiqan malaman musulunci suka ce waccan fassara akan fassarar Wahabiyawa na fitan muku da mas'alolin. In muka komo kan fahimta fa ta sauran malamai muhaqqiqai a'immatul Islami, mecece bid'a? Shine abin da na gaya muku, abin da duk yayi karo da umarnin Allah ko hanansa, ko yayi karo da umarnin Sayyidina Rasulullahi ko hanansa,
Shikenan.
ko aikinsa. Wannan shine bid'a.
Gaskiya.
Bid'a wacce manzo Allah kira ta da muhdathatil umuri. Kuma wannan fahimtar ta malaman Ahlus sunna muhaqqiqai, ita kitabu yake goyon baya, ita sunna take goyon baya. Saboda irin yadda manzon Allah ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatu wa kullu dalalatin fin nari. To irin yadda ya faɗa haka kuma haka ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wuzruha wa wuzru man amila biha ila qiyamis sa'ati. Ya za ka haɗa mun tsakanin iyakum wa mudasatil umuri da kuma man sanna fil Islami sunnatan hasanatan? Ya za ka haɗa da waccan fasarar ta Wahabiya? Ba za su haɗu ba.
Ba su haɗu ba, ba za su haɗu ba.
Ba za ka iya haɗa su ba sai ta kan fassarar muhaƙiƙai, malamai rasikhai, a'immatu ahli sunnati. Da ita ne za ka haɗa.
Gaskiya ne.
Kaga a nan man sanna fil Islami, wanda ya zo da wani aiki kyakkyawa a musulunci wanda bai yi karo da
umarnin Allah,
wani umarni na Allah ko wani hani na Allah ba, ko wani umarni na manzan Allah ko wani hani na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko wani aiki na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko wani takariri na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da bai karo da waɗannan ba, to hasani ne.
Gaskiya ne.
Ai dan haka a wani hadisi yake cewa ma ra'ahul mu'minuna hasanan fa huwa indallahi Hasanun.
hasanan hasanun.
Me abin da zai iya zama hasanun wanda mumine za su ga kyansa kuma Allah ya yarje musu ya sa musu hannu a kai zama kyakkyawa? Shine abin da bai ci karo da umarnin Allah ko hanansa ba, bai ci karo da umarnin manzan Allah ko hanin manzan Allah ba.
Kenan.
Amma duk abin da zai ci karo da umarnin Allah Ko na ma'aikinsa, ko hanin Allah ko na ma'aikinsa, ba zai taɓa zama hasanun ba. Da haka ko da mumine sun ga kyansa, in ya ci karo da umarnin Allah ko hanin Allah ko umarnin manzan Allah ko hanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abu ba zai taɓa zama kyakkyawa ba, mummuna ne. Da haka wannan shine ma'auni. Duk abin da za a zo da shi na kirki, sai auna a ga yana da wata majingina a littafin Allah, yana da wata majingina a sunnar Manzan Allah. In ya samu majingina, ko Allah bai umarni da shi ba, ko manzan Allah bai umarni da shi ba, ko ma'aikin Allah bai taɓa aikata shi ba, in ya samu majingina ya wuce. Shi yasa ya yi ƙaidi a ɗaya hadisin da yake cewa man ahadatha fi amrina hadha, sai ya ƙaidi ya ce ma laysa minhu fa huwa raddun. To ya man ahadatha fi amrina hadha ma huwa minhu?
Shikenan, fa huwa maqbulun, mafahumi kenan.
Man ahadatha fi amrina hadha, sai da ya ƙaidi. Kaga wannan ma ahadatha fi amrina hadha ita take fassara iyyakum wa muhdathatil umuri. Waɗannan muhdathatil umuri ma laysa minhu. Me ma'anar ma laysa minhu? Wato abin da ya saba da umarnin Allah ko na ma'aikin Allah, ko hanin Allah ko na ma'aikin Allah, wannan shine ma laysa minhu. Amma duk abin da bai saba da umarni ko hani na Allah ko na ma'aikin Allah ba, wannan ba za ka sashi a layin ma laysa minhu ba. In kyakkyawa ne, wannan abin kyakkyawa ne. Ba dukkan kyakkyawa Allah ya umarni da shi ƙarara a nassi ba, ba dukkan kyakkyawa ma'aikin Allah ya nassanta akan umarni da shi ba, amma kuma kyakkyawan ne. Yanzu tattara Alƙur'ani, Allah ne umarta a tattara? Manzan Allah ne umarta a tattara? Amma kyakkyawa ne ko mummuna?
Kyakkyawa ne.
To kaga wannan ma huwa minhu ne. Tattara Alƙur'ani waje guda gaba ɗaya surorinsa a jere, kaga wannan ma huwa minhu ne. Haka ba zai shiga iyakum mu da satul umuri ba, yana cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. To wannan huwa minhu, dan haka fa huwa maqbulun, amma ma laysa minhu fa huwa raddun. To ta irin wannan fahimta ta muhaqqiqai ce sai ashan ta tsallake.
To.
Eh, a ta mu fahimtar za a iya yin ashan, a ta mu fahimtar za a iya yin tahajjudi Amma ƙaryarsu a tasu fahimta, ƙaryarsu a yi ashan, ƙaryarsu kuma a yi tahajjudi.
jam'i a masallaci. Da ba za ta yi. Eh, so sun rufe.
Duk kuma wanda ya ashan ko ya tahajjudi, in dai a daidai kan fahimtarsu ne, to ɗan wuta ne. Ashan ba za ta halatta ba sai ta kan tamu fahimtar. Tahajjudi ba zai halatta ba sai ta kan tamu fahimtar. Amma muddin ta kan tasu fahimtar ce, duk mai tahajjudi ɗan wuta ne, duk mai ashan a masallaci ɗan wuta ne.
Kana maulidi ya wuce kenan. Da a ciki babu maulidi suka wuce.
Abin da ya sa ashan zai wuce, tahajjudi zai wuce, shi zai sa maulidi ya wuce.
Allahu akbar.
Shi zai sa musabaka ta wuce. Amin. Da haka wannan aya ce da ya wajaba duk sanda aka zo kanta musulmi su tsaya su yi tadabburi a cikinta. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Rigingimu da dama da ake a musulunci akan kuskure fahimtar wa ma nahakum anhu fantahu ne. Waɗanda suka kuskure ba su tsaya sun yi tahaqquqi a cikin fahimtar faɗin Allah wa ma nahakum anhu fantahu ba. Ba inda aka ce in manzon Allah bai abu ba ya zama mummuna. A in Allah ya yi hani gaban abu, wannan ba wanda ya isa ce kyakkyawa ne, mummuna ne. In manzon Allah ya hani gaban abu, ba wanda ya isa ce wani abin kyakkyawa ne, mummuna ne. Amma in manzon Allah bai abu ba, ba wanda ya ce in bai yi ba mummuna ne. Idan bai yi ba, ɗayan biyu ne: zai iya zama kyakkyawa, zai iya zama mummuna, ko da bai yi shi ba.
Da haka abinda manzon Allah bai yi ba zai iya zama ɗayan biyu, zai iya zama kyakkyawa, zai kuma iya zama mummuna. Da haka in mummuna ne, mummuna ne, in kyakkyawa ne, kyakkyawa ne. Ba saboda manzon Allah bai yi shi ba.
Allah ya biya buƙata.
Amin. Da haka ashan ta samu shiga, tunda da'a ce dai ta Allah. To, kakka shiga wannan tone-tone. A bar kaza cikin gashinta. Da ka yi istinbaɗin da za ka halakar da musulmi, ai gara kayi wanda zai tseratar da su. Yawwa. Yassiru wala tu'assiru.
Wanda yake cewa wata raka ana ashiya a rahmatan lakum min ghairi nisyani.
Fala tabhathu anha. Taraka ashiya'a
rahmatan fala tabhasu
rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. To babi ne mai zaman kansa, babu tarki a tashri'i na musulunci. A tarku akwai amru, akwai nahayu, akwai kuma tarku. Ga dukkan wanda ya karanci musulunci ba jahili ba, ya san asali a cikin tarku halacci, ba haramci ba. Abin da yake a babin tarki, wato hukuncin halacci ake masa, ba haramci ba, sai in abin da zai haramta shi ya bayyana sannan a haramta shi. Amma duk abin da aka yi tarkinsa, Allah bai ce komai a kai ba, ma'aikin Allah bai ce komai a kansa ba, ma'aikin Allah bai aikata shi ba, bai umarni a kansa ba, bai hani a kansa ba, ta wannan a layin halal ake sa shi.
Ba a layin bid'a ba.
Ba a layin bid'a ba, bare ya zama haram, bare kuma ya zama bata, bare ya zama sakamakon ma'abocinsa wuta. Amin.
وقال ومن يطع الله والرسول فأولئك الآية.
To bari ne shiru, na yi shiru dai.
Allah ya fita.
Wani misalin zan baku wanda ya shafe su dumu-dumu, amma yanzu da na kawo wannan misalin za a yi wata fassara.
To.
Da haka da muguwar agara kinta shi. A wanda yake da basira ya gano.
Na'am. وقال ومن يطع الله والرسول فأولئك الآية.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa duk wanda ya bi Allah ya bi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
وقال وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Kuma Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa ban taɓa aiko wani manzo ba face mun aiko shi sai dan a yi biyayya gare shi sau da ƙafa.
نعم. فجعل تعالى داعة رسوله داعته.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya biyayya ga ma'aikinsa ita ce biyayya gare shi.
وقرن داعته بداعته.
Ya ruɓanya biyayya ga ma'aikinsa da biyayya gare shi.
ووعد على ذلك بجزيل الثواب.
Ya yi kyakkyawan alkawari da kyakkyawan lada a bisa mai biyayya ga ma'aikin nasa.
وأوعد على مخالفته بسوء العقاب.
Sannan kuma ya narko ga wanda ya bijire wa ma'aikin Allah, ya sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa narko da
نعم، بسوء العقاب.
Mummunar uquba.
نعم. وأوجب امتثال أمره واجتناب نهيه.
Ya wajabta bin umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nisatar hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. قال المفسرون والأئمة.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi لي سؤالي يا
طبيبي وحاكمي،
أجرني من النيران يا خير راحمي.
وصلي على المختار من آل
هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا
جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء.